Azumi, ajiye azumi, sallar layya, waɗannan mafi yawa ba a la'akari da ra'ayin ɗaiɗaiku. Don haka yanzu yaya za a yi mafi yawan al'umman musulmin Najeriya su ɗauki azumi? Sai sarkin musulmi ya bada sanarwa. Sai an ka zo wasu sun ka ce su sun ga wata da idonsu, ba ma ganin yanzu ganin wata handset ne ake yi. Mafi yawan ganin wata na handset ne. Waya. Yanzu in mutum ya bugo min waya, na san ko wane ne. Sai ya bugo, "Mallam Bello Yabo ne?" In ce ni ne. "Mun ga wata." Ina? Mun ga wata Bunza. Ban san wane ne ke magana ba. Da gaske mutumin Bunza ne ko mutumin Yabo ne? Ko ma mutumin Gwiwa Low-Cost ne da gangan bugo mece mutumin Bunza, ban sani ba. Sai in rubuta, an ga wata Bunza. Wani ya bugo ya ce ya gani Maiduguri, sai ya ce an ga wata Maiduguri. In aka kai ni Maiduguri in gwadi wanda ya ga watan nan ban san shi ba. Kuma haka zan tara in kama kidan ya an ga wata gari kaza da to in gari miliyan an ka gani tun sarkin musulunci bai da mironka. Haƙƙin ka ne ba da sanarwar ganin wata? Ba haƙƙin ka bane, haƙƙin sarkin musulmi ne. Sannan ke tabbatun wai ka buga ga handset a sa ka cikin duk malaman nan da ka ƙomumuwa su faɗi ganin wata. A sa su ga NTA, ba ita ke kewaye Najeriya ba. 'Yan rediyon Kaduna su ɗauka, rediyon America da BBC da Jamus su zo su ɗauka. A faɗi ni ne malam wani ina sanar da al'umma cewa an ga wata. Don Allah mutum nawa ke la'akari da magana ta yi? 'Yan kaɗan, 'yan ƙungiya ta kawai za su la'akari da magana ta yi. Ashe kenan ba shugaban musulunci ba ne. Amma yau a sa sarkin musulmi ga kafafen watsa labarai ya ce jama'a an ga wata ku ɗauki azumi. Waɗanda za su ƙin ɗauka ba su kai 1% na al'ummar musulmin Najeriya ba. Don haka ashe wane ne adda haƙƙin sanarwa ya ku jama'a? Sarkin musulmi. Don haka ya an faɗa ma sarkin musulmi ce bai yadda ba, sai mu yi hankuri. Ran da ya bada sanarwa, gobe ya bada sanarwa, ba gobe mashi yawan mutane za su ɗauka ba. Mu ba sarkin musulmi mun ka bi, manzon Allah mun ka bi. Ina mun ka bi manzon Allah? Maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yace ɗauka azumi ana yi ne tare da mafi yawan mutane. Sallar azumi ana yin ta tare da mafi yawan mutane. Sai a ce ‘yan tunga guda, wani ɗan masallaci guda su sun kai sallar azumi yau. Duk gari kowa azumi ya kai, su ɗaya sun kai sallah. Don Allah wannan ana ce mai idi? Ga ‘yan uwanka duk inda ka bi da baki busasshe suna azumi, kai ko ga ka da sabbin tuwayi kana ce kai ko kunya baka ji. Ko baka yadda da musuluncin su baka yadda musulmi. Don haka kaga ya kamata mu ɗabbaka wannan hadisin ga sallah. Annabi ya ce in sun kai kuskure, ku kuna da ladarku, Allah ba zai kama ku da kuskuren su ba, zunubi na akan su. Don haka in ƙarya wanda ya ce an ga wata kai ko wanda ke bada sanarwa, in ƙarya ya kai, mu bashi can. Wannan tsakani ne da Allah, Allah ya san da shi ko bai sani ba. Mu mai tsaye mu mai aiki da abin da manzon Allah ya ce, mu ɗauki azumi tare da mafi yawan ƴan uwanmu musulmi, mu ajiye azumi tare da mafi yawan ƴan uwan musulmi, mu yi sallar layya tare da mafi yawan ƴan uwan musulmi. Jama'a, da za a riƙe wannan ka'idar da manzon Allah ya sa, kuma hadisi ne sahihi, don Allah rikita ba su yi mana sauƙi. Sannan jama'a, yau ko dai gina ƙasa ka shekara 30 kana gina ƙasa, ana cewa ka san ciki da bai na gina ƙasar nan, ko ana cewa har yau baka iya ba. To yau Najeriya akwai masu shekara 70 suna azumi, amma kowace shekara sai an yi yaya kamar yau na za a fara azumi. Don Allah babu son zuciya ciki? Duk littafan duniya ga an karance su, an yi azumin ga shekara 1, shekara 2, shekara 10, shekara 20, 30, 40, 50, 60, akwai masu shekara 80 suna azumi Najeriya, amma yau ba a yi azumi Najeriya ba. Shekara duk watan azumi zai tsaya sai a yi ɓace-ɓace. Don Allah kuna ganin addini ne ba son zuciya ba ne? Son rai ne kawai. Don haka Allah tsare mu daga son rai. Kun ji? Don haka ku yi hankuri da karkatattun shugabannin, ko da shugaba ya zo da wani abu na bata. Na faɗa muku tun ji hadisin Ubada, matuƙar ba kafirci ne ƙarar shugaba ya zo da shi ba, kakka yi mai tawaye, kakka shiga cikin wa shugaba tawaye. Ku yi hankuri da su, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ladakku tana gare ku wurin Allah, su ko laifin ɓannar da sun ka zo da ita tana bisa kansu, ba ruwanku, ba inda zunubin su zai shafe ku. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya sa wannan ya zama wa'azi gare mu.